Wata sabuwa yanzu-yanzun zazzafan rikici ya ɓarke tsakanin shugaban 'yan bindiga da kuma wani tsohon soja a kan kuɗin haraji da aka buƙata su ba da kimanin miliyan 10, sannan a bar su su ci gaba da noma a yankunan da suke. Idan kuma ba su ba da wannan kuɗi da ya kai kimanin miliyan 10 ba, wannan shugaban 'yan bindiga ya nuna cewa kwata-kwata ba za a bar su su yi noma ba. Sai dai wannan tsohon soja ya fito ƙuru-ƙuru bai ɓoye ba, inda ya ce lallai ba gudu babu ja da baya, wannan noma bana sai sun yi shi, kuma babu wani ɗan bindiga da ya isa ya hana su wannan noma. Sai dai wannan rikici tsakanin tsohon soja da kuma wannan shugaban 'yan bindiga ya tada hankalin jama'a matuƙa, ganin cewa dai yanzu wannan tsohon soja ya riga ya yi ritaya, ana ganin yanzu kamar bai da wani iko da zai iya ja da waɗancan shugaban 'yan bindiga, tunda an san waɗannan 'yan bindigan suna da manya-manyan makamai. Kuma shugaban 'yan bindigan ya ɗauki alƙawari lalle in dai har ba ɗauki wannan kuɗin an bayar ba, to lalle za su shigo wannan ƙauyuku gaba ɗaya, duk wani wanda yake wannan ƙauyen za su kashe shi, sannan kuma wanda kwanan shi bai ƙare ba za su tafi da shi daji, kamar yadda wannan shugaban 'yan bindigan ya faɗa kenan. Shi kuma wannan tsohon soja ya kafa ya tsare, inda ya ce wannan maganar kuɗin fansa lalle ba za a taɓa ba da ko ƙwandala ba, sannan kuma noma ba gudu ba ja da baya, lalle sai an yi wannan noma. Sai dai yanzu jama'a da dama sun zira ido su ga shin ya za a ƙarake tsakanin wannan tsohon soja da kuma wa'innan 'yan bindiga wanda suke buƙatar cewar lalle sai an ba su kuɗin haraji sannan a samu a yi noma. Abin da zai baka haushi, haka wa'innan 'yan bindigan suke yi ma mutane ko da wani lokaci a ƙasar nan tamu Najeriya. A shekarun baya, lokacin da 'yan bindigan nan suke fitowa suna ƙaƙaba haraji, lalle a wannan lokaci idan mutanen ƙauye sun fito sun yi kira ga gwamnati cewa lalle 'yan bindigan nan sun ƙaƙaba musu haraji, wannan lokaci ma sai ka ga wani lokaci jami'an tsaro sun fito sun ƙaryata cewar lalle babu inda 'yan bindigan nan suka sa haraji. Wanda kuma yanzu wannan abun ya riga ya yawa, musamman a jihar Katsina da jihar Kaduna da jihar Neja da Sokoto da Zamfara. Wa'innan birane, musamman ƙauyukunsu, ana yawan karɓar kuɗin haraji, wanda a shekarun baya lokacin jami'an tsaro ba su yarda da cewar lalle ana biyan kuɗin haraji kafin a yi noma ba. To yanzu kam dole su, ko suna so ko ba sa so, abin nan ya riga ya yawa, kuma sun riga sun san da haka. Domin ko shi shugaban sojoji na ƙasa a bara, kuna gani lokacin da Bello Turji ya ce lalle 'yan ɓangaren Moriki ba za su yi noma ba sai sun biya wannan kuɗin haraji. A wannan lokaci lalle shugaban sojoji na ƙasa ne da kansa ya tura sojoji, inda ya ce lalle su je su ba mu al'umman wajen nan tsaro, kar su bari wani ya cutar da su. Wanda kuma a wannan lokaci dole shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya kwashe ina shi ina shi ya bar wannan yanki. Sai dai daga baya ya ɗauki alƙawari fa, da lokacin da aka ce an cire wayannan jami'an tsaro, to lalle wayannan mutanen gari ba zai basu su zauna lafiya ba, zai dawo ya yaƙe su. Amma dai duk da haka wannan barazanar da shugaban sojoji ya ɗauke ta barazana ce ta banza, domin ya tabbatar cewa inda zai ba yaransa izini, cikin awa 24 za su iya kawo ƙarshen Bello Turji. Amma dai kawai an ƙyale shi ne saboda kun san ko da lokaci lalle mutum ba zai mutu ba sai kwanansa ya ƙare, tunda an san duk taurin kan shugaban 'yan bindiga Bello Turji bai isa ya ja da shugaban sojoji ba. Ana ganin cewa lalle shugaban sojoji tuni ya riga ya fi ƙarfinsa. To amma kullum abin da ke ba mutane mamaki shine gashi wannan ta'addancin da ake yi, lalle shugaban sojoji yana sane, sannan shugaban 'yan sanda yana sane, wanda kuma ana gani lalle ya kamata a ce sun ba da izini, tunda ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, jami'an tsaro suna fitowa a kafafen sada zumunta suna ƙorafi cewa lalle su inda za a ba su izini cikin awa 24 wayannan 'yan ta'adda duk inda suke za su iya ƙarar da su. To amma kuma lalle an ƙi ba su izini. Kullum 'yan ta'addan nan su kansu kama su suke suna kashewa, ba su ƙyale su ba. Domin kuna gani a cikin satin nan sojoji mutum 104 suka gudu a jihar Borno cikin sojoji guda 1000 da aka tura domin su je su yaƙi 'yan ta'addan Boko Haram, wanda kuma bayan sun je jihar Borno, shi kanshi shugaban 'yan Boko Haram ɗin lalle ya ce ya ba yaransa izini duk inda wani soja yake a jihar Borno lalle ai ƙoƙari a kamo shi a kawo shi. To ganin haka wayannan sojoji suke ganin cewa lalle wayannan 'yan ta'addan Boko Haram sun riga sun fi ƙarfin su, tunda an san cewa su suna da manya-manyan bindigogi, sannan kuma suna da mabamai wanda idan sun zo sun harbi za su kuma su iya jefa wayannan bama-bamai. To sojojin nan ganin cewa lalle ba za su iya ja da wayannan 'yan Boko Haram ba, dalilin da yasa kenan suka gudu. To amma abin da ya ba mutane mamaki shine tun da aka samu labarin cewar wayannan sojoji sun gudu daga inda aka aje su, to lalle kwata-kwata lalle jami'an tsaro ba su tsaya suka bincike ba, sannan gwamnati ma ba ta tsaya ta bincike ba. Kawai sai aka samu sanar cewar wayannan sojoji gaba ɗaya yanzu an kore su tun ma kafin a gansu, sannan kuma duk wani ajiya da suke a banki an kulle bankunan, an kulle account ɗinsu, wanda kuma ni na tabbatar Tunda aka riga aka kore su aiki, ba wai koren ne matsala ba, a'a, hukuncin da zai biyo baya. Domin yanzu bacin an kore su aiki, ni na tabbatar dukkanin sai an kama su an hukunta su. Kuma mafi yawanci hukuncin da ake ma sojoji hukunci ne mai tsauri, daga hukuncin kisa mafi yawanci sai hukuncin ɗaurin rai da rai. Idan da a ce hukunci na kora ne, kaga da sauƙi, da sun je sai su ɗauki bindigogin su da kakin su su miƙa musu, je su ci gaba da rayuwarsu. To amma matsalar shine yanzu ko da an kore ka, a ƙarshe za a yanke maka hukuncin kisa, tunda kuna gani a shekarun da suka gabata lokacin mulkin Goodluck Jonathan da sojoji suka fito irin haka suka zanga-zanga akan irin zaluncin da 'yan Boko Haram suke musu a wannan lokaci. Kuna ganin sanadiyar haka da dama wasu an yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya, wasu kuma an yanke musu hukuncin ɗaure rai da rai, wanda kuma har tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya zo ya karɓi mulki a wannan lokaci, an yi kiraye-kiraye cewa lallai ya tabbatar da cewa wa'innan sojoji ya yi musu adalci an sake su, amma kuma hakan bai yi ba. Hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam su ma sun shiga cikin wannan al'amari domin su tabbatar da cewa an sasanta tsakanin wancan rikici da kuma wa'innan sojoji, amma kuma ba sasanta ba, wanda kuma su ma suna nan ɗare. Wanda kuma ko da lokaci idan da a ce yanzu ƙasar nan tamu ana alfarma, to babu wanda ya kamata a ce an ma alfarma irin jami'an tsaro, wanda za ga duk wani wahala a ƙasar nan tamu Najeriya lalle su suke yi. Kuma za ga ko da yaƙi ne za a yi tsakanin wata ƙasa da ƙasa, za ga su dai jami'an tsaron nan su da ake turawa. To ya zamanto a ce kuma lalle a idon gwamnati ba su da mutunci, ɗan abu kankani sai a ce an dakatar da su ko kuma an kama su an yanke musu hukuncin kisa. To kaga wannan ana ganin cewa ba ƙaramin zalunci ne ba, kuma ana ganin idan aka haka lalle ba a yi musu adalci ba. Sannan kuma mutanen mu ma yanzu in mana talauci da ya riga ya musu yawa, kaga babu yadda za a iya yi ma a halin da ake cikin yanzu. Kullum ana kama mutane ana kashewa, kai kai da ma ka shiga aiki na jami'in tsaro, tunda kowa san cewa irin kuɗin da ake badawa shi kanshi kuɗin ya riga ya yi kaɗan. Mafi yawanci dai wasu suna shiga kawai don kishin ƙasarsu ne, amma ba wai don abin da ake samu ba. Tunda kuna ganin ko kwanan da shugaban sojoji ya nuna cewa zai ɗauki mutanen mu 'yan kafafen sada zumunta, duk wanda yake ganin cewa ya riga ya shirya to lallai ya fito. To kuma mutanen mu da dama lallai sun riga sun amsa kira, kuma wannan kira da mutanen mu suka amsa ba wai sun amsa ne don kuɗin da za a ba su ba, a'a, su kawai don kishin ƙasa ne. Ko ba albashin kwandala lallai za su iya shiga wannan daji kuma su tunkari wannan 'yan ta'adda, lallai a yaƙe su. To da ya ga mutanen mu da gaske suke, lallai fa in ya ba da dama kuma ya ba da bindigogi yawa mutane training, to lallai za a tunkari wannan 'yan ta'adda. Daga nan kaga bai ƙara fitowa da magana ba. Shi ya ɗauka cewa idan ya faɗi wannan magana matasan mu za su tsoro, wanda kuma kowa san cewa matasan mu kwata-kwata ba su da tsoro. Wayannan 'yan ta'addan babban abin da yasa ake ƙyale su shine saboda suna da makamai hannunsu, mu ko ba mu da makamai. Kaga babu yadda za mu iya kenan, sai abin da suka ga dama suka yi. Don Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
To yayi, kana ji na? Bana sai mun kare ku.
Ina jin ka. Duk ko wa kake? Eh?
Kun ta Kigora, kun yi da za ku kun yi da kun kaso.
Insha Allah muna sake niyya zuwa, za mu zo Kigora. Duk inda yanzu kuke sai mun kai ƙarshen ku.
Wallahi kai kadan za ku ci wayan ku.
Insha Allah, insha Allah za ku ci ubanku. Za ku ci tunda kai kun isa shedaniya, aran shedaniya ma munafiki Allah. Azalumai Allah, makaki Allah. Kun kai, insha Allah sai mu maganin ku. In duk bahillace kuke.
Maganin ku.
Wallahi billahi sai mu ci uban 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 ubanku. Wurin ubanku sai mu ci shi. Jar kaniya ka in dai kai in kai ka isa ne kai bayana kanka kuma ka faɗa min duk inda kake.
Bari dai gobe ku shirya ka ku je ban faɗa muku.
Madalla, muna nan muna jiran ku.
Ai ka san namiji bai abin ga in mutum namiji na ina faɗa wa mutum kan yi mai.
Ai ku ma ba namiji kuke ba. In namiji kuke ba za ku kauce ba, sai za ku hita hili ne. Ko ba haka ba ne?
To yayi.
Ehe.
Gobe za ku garin nan naku, gobe sai mu wace insha Allah da yarda Allah.
To insha Allah ku zo.
Da shekuna da jami'a.
Oh, to.
Da bakin ruwa.
Oh.
Ka ji ko?
Na ina jin ka, ina jin ka.
Wallahi insha Allah bana wallahi ba ku shekara ko sati ba ku yi na.
To Insha Allah don ubanku kuma insha Allah ko noma ko kuma da kaga gani insha Allah sai mu ga ƙarshen ku.
Bana muku shirya don uban.
In dai kun isa ne, in kun isa ne ku yi shiri ku taho. Ku yi shiri.
Wallahi mun shirye muke, wallahi mun shirye muke, kana ji na?
To A shirye muke muna jiran ku. Jar kwaron ubanki.
To yayi.
Jar kwaron ubanku dan shaytani Allah, munafiki Allah. Insha Allah shi dan Allah ma ina jin ka, ka yi maganan ka.
Wallahi gobe muna nan da don Allah don Annabi don Allah in kun kana maza maza kore don Allah ku shirya.
To insha Allah a shirye muke muna jiran ku. A shirye muke.
Yayi.
Don ubanku, don kwaron ubanku.
To yayi.
Eh.
Ubanku kana ji?
Ina jin ka, faɗi kawai.
Don Allah, don Allah, don Annabi, don Allah ka ku gudu, don Allah ku taruri guda, don Allah ku ga abin da za a yi
Kai, duk waɗanda kuna yi da su ɗin nan ba wai mu dan arewa muke ba. In gaya muku. Dan arewa muke, ainihin asuri muke, amma jan buro ubanka, jan kyar ƙaniyanka, jan kaga ubanku.
Gobe za su kwana insha Allah.
To insha Allah kuma insha Allah gobe in dai kai da kake magana in kun kwana gobe, to ai wallahi kila ma akwai wanda muka so wanda aka so ai rikicin shi ne, jar buro ubanka.
An boro buƙata alzalimai Allah munafikin Allah.
Kai azalumi, ka taba ga wanda ya yanka mutum? Ko ba azalumi, laihi me aka yi muku? Laihi me aka yi muku a duniya?
Wallahi mu sai mun kare duka.
Jar buro ubanku. Munafiki Allah. Azalumai.
Kana ji na?
Ina ji, kun ko isa ku iso Kigora din.
Muna jiran ku. Ku iso, in ku isa namiji ne ku iso.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Insha Allah, bana barku ku ko ba ku noma bana.
Asha, asha, ashe ku ɗan mata, mata, ɗan mata kuke.
Bana insha Allah gobe sai kuna zai wace.
To.
Insha Allah.
To. Lalle na ji, haka nake so namiji.
Don Allah kana ji na?
Ina jin ka.
Don Allah ka faɗa ma magarin ku, don Allah mutanen ku duk wanda Gobe ƙarfe 9, ƙarfe 9.
Kai, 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 kai. To bari in gaya muku, ubanku bai isa ba, ubanku bai isa ba, mu gaya mishi ya ce muna mu je mu gaya ma mai gari ba. Mai gari da kake ganin shi, mu yaran shi ma ya ishe ku ma duk dangin ku, yaran shi ya ishe dangin ku. Dan kwaron ubanki.
Kun san yadda an kai ma Yantala ko?
A'a, kai ya.
Yadda aka kama na Yantalan nan, wallahi, wallahi in ba su gudu ku wallahi kashin ku ba da wuya ma.
Eh, lalle akwai ɗan mata.
Wallahi bana, don Allah gobe in Allah ya kai mana don Allah shegu ne, don Allah zuwa ƙarfe 9, don Allah zuwa 11. A ga abin da mamaki iko Allah.
Madalla. Madalla.
Wallahi.
To na ji.
Ka san yadda an kai ma Safi ko?
Safe ba?
Ka san yadda an kai ma, insha Allah rabbi abin da za a yi masa guna ko rabi rabi ma ana kai ko awa guda wallahi bai.
To madalla. To yayi. Sannu namiji.
Kaga in mutum bai faɗa muku sai ku ce kun yi gizi, don Allah faɗa mutane ku.
A'a.
Wannan da mace da namiji wallahi ba na.
Lalle haka nake, haka nake so namiji. Amma na yi so in ka sarara, in ka isa namiji ne da kai ka samu nomban ga ka kira, har ma yana so kana magana ga kai ƙoƙari ka bi da wani number wanda ma yana WhatsApp, ka nuna hoto kan gani ka. Duk inda kake sai na shiga na kaman ka, ko uba ko kana ƙarƙashin ubanka ne.
A lambar na cikin garin ku ne same ta kuma, cikin nan garin ku ne same ta, kai ma kake.
Okay. Ai haka yayi kyau. Ka samu shi cikin garin nan yayi maka kyau. Don mu gane, mu ji muryar ku. Mu ji irin wannan muryar ku. Ba wai ba ɓoye yake ba, ba mu ɓoye muku. Ko rana da ma za a zo a kashe ku za a gaya muku ne. In kun isa ne ku sai kada ku gudu. Dan ƙwaro ubanka.
Kuma ba namiji kuke, kana ji na gobe, don Allah faɗa ma magarin ku duk wanda annan ka faɗa ma, na faɗa maka. Duk wanda annan ka faɗa mai wannan titi sai ya koma wallahi wuri sami.
To, to, to ina ji.
Ka faɗa ma mutanen Tsamiya, Tsamiya kan sai ta barci.
To.
Ka faɗa ma duk abin da garin da annan, ɗan garin duk da annan ka faɗa musu don ubanka za mu ci bayan ku gobe.
To. Madalla.
Don mu ba, mu wallahi mun zo tahiya ba mu ɓoye muku, muna nan wallahi cikin gan na duro mu ta ku ci ubanku.
To madalla. Muna jira ku, dan kwaron ubanku, dan duru uwa.
Wallahi bana ku kan ku da zaman lahiya sai kashe sai mun ga iyaka.
To lalle munafikai Allah. Za mu yi sallah ne sannan mu jira, za mu yi sallah ne sannan mu jira ku. Ko muna cikin sallah, ko muna cikin sallah ne muna jiran ku. Amma ku da ba ku sallah munafikai Allah ne muna jiran ku. A'a, ba su ne wani. Wai, ba no ba ya ci wai. Ba no ya gbin so ani si so ayi no ba bi dun. Ba no ba ni wai. Ma sai ki ma bo ku ya.
Jama'a, kun ji yadda wannan rikici ya kaya tsakanin wannan tsohon soja da shugaban 'yan bindiga, inda shi wannan tsohon soja ya nuna cewa lalle zai je har inda 'yan ta'addan nan suke ya same su, kuma zai ɗauki mummunan mataki a kansu, wanda jama'a da dama lalle sun jinjina ma wannan tsohon soja, wanda ana gani a yanzu wannan tsohon sojan lallai inda gwamnati za ta ba shi bindiga, to ana ganin zai iya zuwa ya ratattaki wa'innan 'yan ta'adda. Duk da dai wani lokaci kamar tsohon soja idan janar ne, to za ka samu shi dama bai rabuwa da bindiga. To sai dai yanzu idan irin haka ta taso, kaga zai iya neman izini daga sauran jami'an tsaro wanda suke kan aiki. Kaga idan sun ba shi dama zai iya jagorantar matasa musamman 'yan sa kai da kuma sauran jami'an tsaro domin a tunkari wa'innan 'yan bindiga, lalle a kawo ƙarshen su. Domin yanzu ko wancan janar ɗin sojan da suka kama shi akan hanya, lalle da yana kan aikinsa ne su 'yan ta'addan nan ana ganin ba su isa su kama shi ba har su samu nasarar su kashe shi. Duk da dai bayan kashe wannan janar ɗin soja a jihar Katsina, lalle an samu wani shi ma tsohon janar ɗin soja wanda ya fito ya nuna cewa gaskiya shi ya fi ƙarfin 'yan ta'addan nan su kama shi, sannan kuma ya tsaya ya ƙasƙantar da kansa a wajen wani 'yan ta'adda, inda ya ce lalle sai dai a fito na fito, sai dai 'yan ta'addan nan su kashe shi, amma shi ya nuna cewar ba gudu ba ja da baya. Kuma inda ya ce shi kanshi a shekarun baya irin wannan ta taɓa faruwa da shi, inda 'yan ta'addan nan suka so su yi garkuwa da shi, amma kuma a wannan lokaci da yake tsohon soja ne, yi amfani da ƙarfi inda ya bugi wani ɗan bindiga, a ƙarshe kuma ya ƙwace bindigarsa, wanda kuma tsakanin su suka fara musayar wuta a matsayin shi na tsohon soja, wanda kuma 'yan bindigar nan sun kai kimanin su 20. To amma da yake shi ya riga ya yi training ɗin da su lalle ba su iya shi ba, wanda kuma a wannan lokaci kamar yadda wannan tsohon janar ɗin soja ya ba da labari shine a ƙarshe da ya fi ƙarfin 'yan bindigar nan, sannan jama'ansa wanda suka ƙwace mishi a wannan lokaci suna tafiya da su, aka shiga da shi daji, ya bi har cikin dajin a wannan lokaci ya kwato jama'ansa, sannan kuma a ƙarshe suka dawo suka hau mota suka ci gaba da tafiya. Dama haka ake so ko da wani lokaci lalle mutum ya nuna cewar Lalle ya riga ya san aikinsa kuma ya san abin da ya kamata. Amma wasu da dama suna ganin shi wancan janar ɗin soja, lokacin da aka kama shi a kashe shi, ana ganin cewar shi yanzu ƙarfinsa ya riga ya ƙare, babu wani abu da zai iya yi ko da da bindiga hannunsa. To amma dai tunda dai ya tabbatar da cewar kashe shi ne za a yi, to lalle ina ganin shi ma zai iya yin bakin ƙoƙarinsa domin ya tabbatar da cewar ya kuɓutar da kansa daga hannun wayannan 'yan ta'adda. Wanda kuma a ƙarshe lalle kuna gani, duk da fitowa da ya kiraye kiraye gwamnati ta gaggauta kai mashi ɗauki, lalle ba kai mai ɗauki lokacin da ya dace ba. A ƙarshe har wannan janar ɗin soja ya mutu. Tunda kusan cewar su wayannan 'yan ta'adda, na farko idan sun kama mutum, irin azabtarwar da ake musu, ake zama mutum a hannunsu, lalle shi ne take kashe shi. Bantana kuma zaka samu duk wanda aka ce ma ya shekara 50 ko 60, da zaka samu wani na da hawan jini, wani kuma za ga a kafar shi tana ciwo, wani bayan shi na ciwo dai, lalurai da dama dai irin na tsufa. To za ga mafi yawanci da dama irin wayannan tsofaffin idan an kama su, sai kaga kafin a kai musu ɗauki sun mutu. Tunda kaga na farko wajen 'yan bindigan nan za ka ga babu wanka, babu wanki, babu aski, a haka ake zama. To kaga irin wa'annan matsalolin su kaɗai lalle su isa sa mutum ya mutu a hannun wa'annan 'yan ta'adda. To shi yasa kake gani da dama wani lokaci da an ce an yi garkuwa da mutum, za ga idan 'yan uwansa suna da za su Allah Allah suke su haɗa wannan kuɗi su kai 'yan bindiga. To sai dai babban matsalar da ake samu shine idan suka ga sun ci a ba da kuɗi kimanin miliyan kaza, cikin ƙanƙanin lokaci an ɗauki wannan kuɗin an kai ba tare da wani ɓata lokaci ba. To suna amfani da wannan dama sai suna cewa su ce a 'yan uwan naka mai kuɗi ne lalle, kuma dan haka sai an ƙara ma wasu kuɗaɗe domin a biya. Abin da ke faruwa kenan, domin ba su ɗaya ba su biyu ba sukan nemi kuɗi su ci a ba su miliyan 10 ko miliyan 20, a ɗauki wannan kuɗi cikin gaugawa a kai musu. To a ƙarshe kuma sai ga wani suka kama sun ƙi sakin sa. To shi sa kake gani da dama yanzu mutane ko da an kama ƴan uwansu ba sa kai kuɗin da gaugawa, ko da suna da wannan kuɗin fansa, dole sai sun bari mutum ya yi sati 2 ko ya yi wata 1 ko kuma sama da haka, sannan su ɗauki wannan kuɗin su ba da, tunda an san wani 'yan ta'adda lalle ba su da imani, kuma su ba cika alƙawari suke ba ko da wani lokaci, ba irin 'yan ta'addan da ne ba. Domin ko a shekarun baya an san cewa 'yan ta'adda suna da cika alƙawari. Duk wanda suke garkuwa da shi, idan suka buƙaci a ɗauki wannan kuɗin fansa a ba su, to lalle da an ɗauki wannan kuɗin fansa an bayar, za a ga babu wani ɓata lokaci. A ranar da suka karɓi wannan kuɗin fansa, in dai sun ƙirga ya cika, to za a ga a ranar za su sake shi. To amma sai ka saboda tsabar zalunci, wani lokaci za a kai musu kuɗin fansan, sai sun karɓa sun ƙirga sun tabbatar ya cika, sannan kuma su ƙara ƙaƙaba wata toka, su ce sai an so musu mai ko sai an kawo musu wasu wayoyi daga baya. Wanda kuma wani lokaci ma daga baya irin haka za ga ƴan uwan wanda aka garkuwa da shi, wani lokaci daga nan kaga za ka ga sun haƙura sun ƙyale ƴan bindigan nan. In sun ga dama su saki mutum, in sun ga dama su ci gaba da riƙonsa, tunda dai dama ba su da amana. Tunda dai inda a ce yanzu duk da zalunci suke, da a ce zalunci nasu yana da ka'ida, duk abin da suka nema idan an ɗauka an ba su, za su ƙyale mutum kawai ya ci gaba tafiyarsa, tunda dama ba laifi ne zai yi musu ba. A'a, kawai dama ce Allah ya ba su ƴar karama ta duniya, kawai sa da bindiga hannunsu. Dalilin da yasa kenan kake ganin mutane suna musu biyayya. To amma mu mun san dole watan wata rana za a wayi gari a ƙasar nan tamu Najeriya, da irin wannan zaluncin da ƴan bindigan suke yi, kuma ana musu biyayya, ana ɗaukar kuɗin fansa ana ba su. To amma akwai lokacin da dole tura za ta kai bango, kamar yadda kaga wannan tsohon soja yanzu ana ta waya da shi, ana nuna cewa lallai za a kawo hari a garin nan. Shi ma yana nuna cewa ɗan bindigan in ya isa, to lallai ya sa hotonsa ta WhatsApp, shi wannan tsohon sojan, domin ya ga hotonsa. Wanda kuma ya ɗauki alƙawari in da har ya kuskura ya sa hotonsa ya ga hotonsa, kuma duk inda yake in Allah da zai bincike domin ya tabbatar da cewar kamun ma shi ya kawo harin, lallai shi ya kai masa hari. Kuma dama abin da ya fi kamata kenan ko da wani lokaci a dinga yi ma wa'innan mutane. To amma babban abin da ke ba da haushi shine wani za ka ga ƙauyukun, za ka ga an kira su a waya cewa lallai su haɗa kuɗin fansa kimanin miliyan kaza. Wani lokaci ma za ka samu a'a, ba wai asalin 'yan bindiga ne ba, a'a, irin informant nan nasu ne, za ka ga sun kira su su musu irin wannan gargaɗi. Amma mutanen mu saboda tsoro sai ga take yanke an haɗa wannan kuɗi da 'yan ta'adda suka nema an ɗauka an ba su. Sai dai kuma wani lokaci ne idan aka je aka gaya ma jami'an tsaro, idan suka tracking sai a gano cewa lalle a'a, ba asalin 'yan bindiga ne wani suke daji ba, a'a, irin informant nan ne wanda suke cikin gari, su ne suka kira wannan waya domin su ba da tsoro. A ƙarshe kuma sai kaga an kama su, domin irin haka ta faru a kwanakin baya a jihar Zamfara, inda aka kama wasu mutum bakwai wanda suka haɗa kansu a wayannan ƙauyuku. Za a ga su je wannan ƙauye su kira su, su yi musu barazana, a ɗauki kuɗin fansa a ɗauka a ba su, su je wancan ƙauye gobe shi ma su kira su yi barazana, a ɗauki kuɗin fansa a ba su. Haka suka ci gaba da yi. To amma da ƴan ƙauyukun suka ga abin a lokacin nan ya riga ya yawa, a ƙarshe suka gaya ma jami'an tsaro, wanda kuma a wannan lokaci jami'an tsaro suka tsaya suka bincike na tsanake, sai a gano cewa lalle ba asalin ƴan bindiga ne ba, a'a, wayannan mutane azzalumai ne, wanda kuma wayannan ƴan garin ne, amma kuma suka shiga rigar ƴan ta'adda, suka haɗa kai da ƴan ta'adda suke zaluntar al'umma. Ko da wani lokaci su karɓi kuɗin fansa a wannan gari, su karɓi kuɗin fansa a wancan gari. Amma duk a wannan lokaci dukkanin su kaga an kama su, wanda ni na tabbatar ka kaddara ko da jami'an tsaro sun saki wannan mutane, in dai mutanen garin suna da hankali, sun san abin da ya kamata, to wayannan mutane ba za a ba su a wannan gari ba. Kuma ya kamata lalle a kama su a kashe su kamar yadda ake kashe 'yan bindiga, domin ko da an kore su daga wannan gari, ni na tabbatar ba iya daga sharrin su ba, tunda lalle suna da aƙida irin 'yan bindiga. A ƙarshe za su je su gaito asalin 'yan bindiga kuma su dawo wannan ƙauku su ci gaba da addaba mutane. To amma idan aka ɗauki mataki na kashe su gaba ɗaya, to kaga shikenan za a samar da zaman lafiya, kuma kowa yanzu a wannan yanki hankalinsa zai kwanta. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa.
Kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.